Na zaɓi in isar da wani saƙo ga al'umma kamar yadda na faɗa a game da wani voice da na ji ke yawo akan maganan Pi. To, abu na farko, al'ummar ƙasar Hausa, al'ummar Pi Money Update, musulmai da Christian na faɗin Najeriya baki ɗaya da na arewacin da na Afirka, ina haɗa ku da girman Allah, ku riƙe abin da ke hannunku. Ni Alhaji Kabiru ina sake haɗa ku da girman Allah, ku riƙe sauran abin da yake hannunku. Domin tabbas kun riga kun barar da wasu abubuwa da dama, amma sauran wanda ya riƙe, ku riƙe kayanku da kyau. Pi kuɗi ne, Pi kuɗi ne, Pi kuma kuɗi ce. Kuma za a yi amfani da Pi, za a yi cross border transaction da ita. Pi za ta juya duniya fiye da yadda mutum baya tunani. Ba iya Pi ba, har da Sidra. Wayannan kwayakwai guda biyu za su taka rawar gani fiye da yadda mutum baya tunani. Ina faɗa muku wannan magana tsakanina da Allah da ya halicce ni. Very soon za ku sha mamaki. Wata rana in Allah ya so ya yarda, za ku ce wayannan mutane da suka zo suke ta ba da update a kyauta, shin wai dama sun san da zama wannan abin zai zo ya faru ne, ko kuma kawai labarin kawai suke bamu? Domin abin sai ya baku mamaki zuwa gaba kaɗan, kuma lokacin ya riga ya zo. Gashi dai mun doshi shiga sabon shekara, kuma in Allah ya so yadda, kamar yadda muke fata, mutane za su fahimci abin da ke hannunsu yana da muhimmanci sosai. To, ba tare da ɓata lokaci ba, bari in je gundarin zancen. Duk wani wanda zai zo yi muku daɗin baki ko ya zo ya kashe muku gwiwa akan maganan Pi, ku rabu da shi. Kun san kallon da yake muku? Kallon kuregu yake muku. To, a wannan voice ina wata saƙo nake so in isar da shi, kowa i buɗe kunninsa i saurara i ji. Tunda abun ya riga ya fara kai ga wasu a wasu gaba, to bari mu gaya wa al'umma gaskiya. Wanda ya ga zai iya ɗauka ya ɗauka, wanda ya ga ba zai iya ɗauka ba ya bari. Kuma duk wanda ya ɗauka, za ta yi masa amfani. Shi lamari na Pi lamari ne ba na wasa ba. Lamari na Pi lamari ne na gaske. Lamari na Pi shi zai zo ya gyara tattalin arzikin duniya baki ɗaya. An jefa duniya a cikin wani mawuyacin hali, ba iya Najeriya kawai ba. An rusa tattalin arzikin ƙasashe daban-daban da ko in ce da dama. Dalilin Pi aka rusa tattalin arzikin ƙasashe. Kuma yanzu an zo wani gaba ne ana yaƙin sunkuru, ko in ce yaƙi don dawo da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Kuma wanda suke son su dawo da tattalin arzikin duniya baki ɗayan ba kowa bace face America. Akwai wasu ƙasashe kuma da suke faɗa da ita. Akwai wasu ƙasashe da ba sa son haka. Amma tun da shike Allah ya riga ya sa mun mallaki Pi, sun fito da shi kuma mun mallaka, za mu roƙi Allah Ubangiji Allah ya sa komai ya tafi daidai. Su ma in suna da wani mummunan manufa, Ubangiji Allah ya kawar da manufan, ya sanya shi, ya juya shi ya zama alkhairi. A koda yaushe muna fatar haka. To, babbar abin da nake son gaya muku anan, ko in ce abin mamaki guda ɗaya, yau zan fitar muku da wata gaskiya wadda ba ku sani ba, wanda ake hiding muku. A ƙasar nan a Najeriya akwai mutane wadda ba ku yi tunani ba, wane kenan, wane kenan, wane kenan, wadda kuke jin su, wa'anda kun sani a ƙasar nan manya ne, kai har da ni a ciki. Mun kwana biyu muna amfani da Pi, mun kwana biyu muna cinikayya da Pi, mun kwana biyu muna sayayya da Pi a ƙasashen ƙetare. Duk wani ƙusa da yake ƙasar nan wanda yake fita ƙasashen ƙetare yake shiga ƙasashen Turai yana amfani da Pi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, yau na fitar da shi na gaya muku.
Muna amfani da Pi, sai dai ba a GCV muke amfani da ita ba, amma muna sayayya da ita, muna abubuwa da ita fiye da yadda mutum baya tunani. Kuma wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya sa abun ya ƙara ƙarfi, yana ɗaya daga cikin abun da ya sa ya ƙara ma wasu ƙwarin gwiwa, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su kansu Pi Core Team suka ji daɗi. Kasuwanci, mun kwana biyu muna kasuwanci da Pi sosai fiye da ba kwa tunani, kuma ana amfani da kuɗaɗe wurin karɓan kwayakwai a hannun talakawa. Wannan ne na gaya muku wannan magana. A ƙasar nan a Najeriya, ni Alhaji Kabiru na zama daban don dalilin ku talakawa. Da kun san irin abin da ke tafiya, da kun san dalili na na shigo a cikin wannan spacing ya dinga ba ku wannan update din, da ma da ba haka ba. Ni dai abin da na sani, ba zan bari ku walakanta ba, ba zan bari arewacin Najeriya ta walakanta ba. Duk abin da zan iya yi na zan yi don kuma ya tafi da kyau. Alhamdulillah, Allah ya wadace, ya hore mun dukiya daidai gwargwado. Babu abin da nake nema yanzu face lahira ta. To mai zan nema kuma yanzu a daidai a iya wannan shekaru da Allah ya bani, mai zan nema yanzu kuma? To, mu tafi gaba ɗaya. Gaskiyar magana guda ɗaya, muna amfani da Pi idan muka fita ƙasashen ƙetare. Muna amfani da Pi, muna sayayya da Pi. Mun kwana biyu muna amfani da Pi, kuma jira muke yi a sabon shekara za a shiga, GCV ta fara reading yadda ko ina zai ɗauka a duniya. Kuma da kuna shiga Turai, kuna fita ƙasashen ƙetare, da za ku yi mu'amala da Pi dole. Kuma ire-iren irina da wanda suke ƙasa da ni, da wanda suke daidai da ni, da wanda suke sama da ni a ƙasar nan, muna amfani da Pi, kuma ana ba da kuɗi a sai Pi a hannun mutane, kuma a fita da shi a je a yi sayayya da shi. Amma ina muku rantsuwa da girman Allah, ni ban taɓa sayan Pi ko ƙwara ɗaya, ƙwara guda a hannun wani ba, kuma ban taɓa ba da kuɗi a saya mun Pi ba, saboda na tabbatar da in na sayi Pi a hannun wani na cutar da shi. To, an kwana biyu ana so kayayyaki ana kawowa Najeriya wadda kuma kuke amfani da shi, kuma da Pi ake sowa. An kwana biyu ana siyo motoci ana saida shi, kuma da Pi ake siyowa, a zo a saida muku da shi in naira a Najeriya. Kuma akwai wani voice da na taɓa yi a baya, na taɓa gaya muku cewa akwai jihohi a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya, wadda an riga an supplying kayayyaki, wa'inda kuma wa'innan kayayyakin na Turawa ne. Akwai kuma 'yan Najeriya wadda su ma suka riga suka hankare, su ma suka ci gaba da supplying, an ɓoye. Akwai kayayyaki wadda suke da logon Pi, jira ake yi GCV ya fara reading a ci gaba da harkoki da su. Al'umma da dama a ƙasar nan sun saka dukiyansu, sun sayi Pi, sun karɓa Pi a hannun mutane, an yi sayayya da shi, an ajiye kayayyaki, jira ake kuma sauran ya fara, sauran abin da ya rage a hannunku a raba ku da shi. Wannan magana yau ina buɗe shi ne saboda ku gane wani abu. Duk wani wanda zai fito ya kashe muku gwiwa, ku yi fatali da maganarsa, ku riƙe kayanku da kyau. Mun kwana biyu muna amfani da Pi. Pi ta kwana biyu tana jujjuyawa, sannan kuma kayayyaki suna nan a make a wasu wurare, wasu jihohi suna kulle. Muna jiran sabon shekara GCV ya fara reading, a ci gaba da mu'amala da shi. Sauran abin da ya rage a hannunku mu sake karbewa, domin na haɗa hadda ni na saka a ciki. Amma kamar yadda na faɗa baya, wallahi ban taɓa sayan Pi ba. Ina so in sake hankarar da ku, duk wani wanda ke mu'amala da Pi a ƙasar nan, in dai guru ne, yana maka ɗaukan kai minus, yana ma ɗaukan mahaukaci, yana ma ɗaukar wanda baka san abin da kake ba. Talauci na damun ka da kuɗinsa, zai raba ka da abin da ke hannunka, ya jefa ka cikin kunci, saboda kar ka samu kuɗi ka zo ka nemi masa rashin kunya. To ina gaya muku ko da yaushe, ina ba ku shawari, wannan abin na hango kuma wannan abin na sani, shi yasa nake ce da ku ku riƙe abin da ke hannunku, kar ku taɓa wasa da shi. Allah ya sani na fita haki, Na sanar da ku abin da ba ku sani ba. Yau da gobe ina gaya muku bai dace ba kuma bai kamata ba. Haka wasu suke faɗa in zo na a wannan spacing ina ana jin murya na a koda yaushe. Ku masu yin mining, masu kuɗin ƙasar nan suna ɗaukan ku cewa wawaye ne, mahaukataye ne, 'yan wahala ne, wadda ba ku san abin da kuke yi ba. Ku za ku tara dukiyan kuma a zo a sake amfani da abin da kuka fi sani. Abin da kuka fi sani shine paper money, a karɓe a kuma jefa ku cikin wahala, kuma ku ga ana mu'amala da shi, ku zo ku zama bayi sai da ga dama a juya ku. To ina gaya muku gaskiya, ni in na gaya muku gaskiya babu abin da zai faru kuma ba abin da zai faru da ni, na tabbatar da haka insha Allah. Amma irin ku idan wani ya fito zai faɗa irin wannan magana ko ya buɗe wannan aikin, to fa zai samu damuwa. Wannan shine gaskiyar magana. To ina ba ku shawarwari, ina kuma gaya muku gaskiya, ina kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora mun. Al'umman Pi Money Update, idan ma wasu gidajen ba za su riƙe abin da ke hannunsu ba, to gaskiyar magana guda ɗaya, ku ku riƙe abin da ke hannunku. Zai taimake ku ko bayan rayuwata ko ina raye, za ku zo ku yi wannan maganar, za ku ce abin da Alhaji Kabiru yake gaya mana yau da gobe, abin nan ya zo ya tabbata. Lokaci kaɗan ya rage yanzu. Ko a yanzu da nake magana da ku, tabbas an ba mu wasu kwangila a arewacin Najeriya su ƙara tarwatsa abin da ke hannunku don ku watsar da shi. Kuma yaƙin ya zame muku kala biyu, ko in ce fadar ta zame muku kala biyu. Akwai ta manyan ƙasa, akwai kuma ta wasu daga cikin gurɓatattu da suke cikin ku. Su yanzu ba sa ciniki, ba a kasuwa wurin sai da Pi, saya da sayarwa, ba sa samun kuɗi. Sannan kuma wasu kuma daga cikin manyan ƙasan nan, su kansu suna so a ƙarasa sauran abin da ke hannunku a raba ku da shi. To gaskiyar magana guda ɗaya, ina ba ku shawara ku riƙe abin da ke hannunku. Amma tabbas Pi kuɗi ne, tabbas Pi ya zama kuɗi, tabbas Pi a GCV zai ci gaba, tabbas Pi har duniya ya tashi a GCV zai ci gaba. Pi abu ne mai daraja, Pi abu ne mai daraja. Na kuma gaya muku abin da zai biyo bayan Pi ita ce Sidra. Coins da zai biyo bayan Pi ita ce Sidra. A duniya ba a taɓa ƙirƙiran wata coins da ta kai Pi ba, kuma ba za a sake yin wata coins da ta kai Pi ba. Bari na baku wani misali kaɗan. Kun ga a baya can yadda aka yi zaman lafiya, komai yake da sauƙi, lokacin akwai wadataccen kuɗi a hannun mutane. To a lokacin ana colonial model kenan, yanzu an juya sabon system. Yanzu ma za a yi haka, amma komai da manyan kuɗi za a siya, kuma za a koma a na'ura, paper money zai tafi. Kar ka sake paper money ya tafi ba ka da kwaya-kwaye. Idan ma baka yi mining ba, ka je ka buɗe wallet, ka nema KYC, ko ka samu wani aminin ka ka sai Pi ya ajiye ma. Ina ba ku wannan shawarwari, al'ummata, al'umman arewa da musulmai da Christian. Ku adana Pi ɗinku, ku adana Pi ɗinku, kar ku taɓa wasa da shi. Ta sunana Alhaji Kabiru, kamar da kuka sani, ko ka ce Malam Kabiru. Number waya ta ita ce 080 63 16 14 33.